Sirrin Fatiha, la ilaha illallahu. Ga sirri daga cikin manya-manyan sirrika zan bayar na Fatiha, wanda idan ka ɗauka zaka iya rubutawa, zaka iya wurdi, zaka iya tofawa ka sha. Kuma wallahi duk buƙatar da ka saka a gaba, duk inda harkokinka suka kulle, komai ya tsaya, kake so Allah ya warware shi kaman ciran ƙaya, ka ɗauki sirrin Fatiha ka je ka fara aiwatarwa daga yau da kake saurare na. Amma dan manzon Allah ka yi sharing, ka yi wa Annabi salati, a yi reposting ɗin bidiyon nan don ya amfanar da mutane da dama, ba dan amfanuwar kaina ba, dan amfanuwar jama'a da yawa. A yi sharing, a yi wa Annabi salati, a kuma yi reposting, a ɗauki sirrin na aje a aiwatar. Sirrin Fatiha ne zan bayar. Ana wurdin Fatiha kafa 777, Fatiha 777 777, ma'ana dai 777, sabon guda uku. Abu da farko da mutum zai yi shine, idan kana so buƙatuwarka ta bi jikinka, duk abin da ka nufa ya zama a jikinka ne, duk inda zaka taba zaka ji ana wani dan sa'a ne fa, komai yayi a jikinsa ne fa. To shikenan, in kana son haka sai ka zo sai ka rubuta Fatiha din 777, ka sa almajirai su rubuta ma. Idan suka gama rubutawa, sai ka je ka samu zuma mai kyau sai ka zuba. Da daddare in zaka kwanta sai ka yi niyya, Allah ka mun kaza, Allah ka ban kaza, Allah ka dawo da kaza. Sai ka ɗaga wannan rubutun ka sha. Dama za ka zuba kaɗan a gefe wanda ba za ka sa zuma ba, sai ka wanke fuskar ka kawai sai ka kwanta. Malam, idan kana shan rubutun Fatiha, wallahi duk harkar da zaka shiga sai kaga ka bulle. Abin da zaka shiga kake ganin ba zai yi ka bulle ba, to Allah zai budar da kai. Haka kuma in wurdinta zaka yi, ana wurdinta ne 777 daga farkon dare zuwa wayewar dare. Haka in tofawa ne ma zaka tofa yadda ka shiga rubutun can, ita ma haka ake sha a tofi. Na ba da ita saboda Rasulullahi, kuma na ba wanda ya sharing, na ba wanda ya yi reposting, wanda ya yi wa Annabi salati a comment shi ma ya ɗauka, wanda bai iya ba na bashi saboda manzo Allah ya ɗauka yayi. Abu na biyu, masu tambaya na sabulu da hayaki na dafa'i da jalabi da buɗin harkoki. Sabulu ne wanda duk harkar da kake, duk abin da zaka taba, Allah zai sa ka yi nasara, zai sa ka ci gaba, kuma zai sa ma farin jinin kasuwar. Haka kuma in kana da matsalar jefa-jefa, matsalar iska, Allah zai ɗauke wannan matsalar albarkacin sai da wannan sabulu da hayaki yana yi. Macen da take so Allah ya kawo mijin aure, tayi tayi, in an kulla magana aure da mutum sai ta lalace. In tana wanka da wannan sabulu da hayakin, Allah zai ɗauke wannan matsalar, ko tana da matsalar iska. Masu tambayan zobe, zobe ko mutum yana wace ƙasa za a iya kai masa. Zobe ne na dafa isha kundum kenan. In mutum za a ma jifan duniya sai dai ya taɓa zobe, ba zai iso kanka ba. Haka kuma wanda yake son ci gaba da ɗaukaka da nasara da duk inda zaka shiga ka ɓulle, sai ka sanya zoben nan. Number wayan da za a same mu ita ce 081 45 31 5010. Allah bar mu da manzon Allah.